أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta littafin Ar-Risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah. Wannan shine darasinmu na biyu bayan dawowa daga hutun Ramadan a wannan masallaci mai albarka, masallacin Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri. Yau muna 17 ga watan Zulqa'ada, shekara 1442 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 27 ga watan 6, shekara 2021 miladiya. Darasin na yau zai kasance shi ne 129 ne, darasi na 129. Kamar da muka yi bayani a satin da ya gabata, kafin azumi mun kammala babin azumi. Yau insha Allah za mu ci gaba daga babin zakka. Mallam Allah ya ƙara masa rahma yake cewa: babun fi zakati al-aini wal harthi wal mashiya wa ma yakhruju min al-ma'din wa dhikri al-jizya wa ma yu'khadhu min tujjari ahli adh-dhimma wal harbiyyin. Wa zakatu al-aini wal harthi wal mashiyati fariida, fa amma zakatu al-harthi fa yawma hasadihi, والعين والماشية ففي كل حول مرة، ولا زكاة من الحب والتمر في أقل من 5 أوسق، وذلك 6 أقفزة وربع قفيز، والوسق 60 صاعا بصاع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو 4 أمداد بمده عليه الصلاة والسلام. Malam ke cewa babun da ke magana fi zakatil aini, akan zakkar zinariya da azurfa, wal harthi da amfanin gona, wal mashiya da dabbobi, wa ma yakhruju min al ma'adin, da abin da yake fita daga cikin ma'adinai da ake samu a cikin ban ƙasa, a cikin ƙasa, wa zikril jizya, da ambatan jizya, wa ma yu'khadhu, da abin da ake karɓa, min tujjari ahli dhimma, daga attajiran 'yan kasuwan kafurai masu lumana, wal harbiyin, da kuma 'yan kasuwa na kafuran da ana yaƙi da su idan suka shigo ƙasashen musulmi, ma'ana abin da ake karɓa na haraji daga gurinsu. A zakka, lafazi na larabci az-zakka, kusan dukkanin az-zakatu harsuna na musulmi su ma zakka suke cewa. Kowane yare in kaje, inda na musulmi ne, zakka ake cewa, kuma kalma ce ta larabci.
Tana da ma'anar a larabce annama'u wa ziyada, abu ya girma ya ƙaru, shine annama wa ziyada. Kuma lafazin zakka takan zo da ma'anar wato tsarkakewa da gyara. Kad aflaha man zakkaha, ma'ana da hakika ya samu babban rabo wanda ya tsarkake ran zuciyarsa, ya tsarkake ransa. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, zaka tsarkake su da wannan zakkar. Yana ɗaukar ma'ana annama ƙaruwa. To malamai suka ce dukkanin ma'anoni na lugan nan akwai su a cikin wato zakka. In ka ba da zakka, zakkan nan tana ƙara dukiya, hissan wa ma'anan aw hissan aw ma'anan, dukiyar ta yawa ko kuma ba ta yawa ba, amma Allah ya sa ma albarka ta yadda mai dukiya wanda ya fi ka dukiya, abinda dukiyarsa ba za ta yi masa ba, kai dukiyarka wadda ba ta kai tasa ba sai ta yi maka, saboda albarkar fitar da zakka. Ko kuma Allah ya ƙara ma, duk yana yiwuwa. Da dukiyarka miliyan 1, 2, miliyan 3, amma saboda fitar da zakka sai Allah ya ƙara ma dukiyar ta bunƙasa ya kai miliyan 8, 10. Ko kuma Allah ya barka da miliyan 3 ko 4, amma Allah ya sa ma albarka, abin da za ka yi da wannan kuɗin naka mai miliyan 10 ba zai iya yi ba. Kaga ma'anar karuwa akwai a cikin zakka, kamar da hadisi manzon Allah yake cewa man tasaddaqa bi adli tamra, duk wanda ya ba da sadaka gwargwadon dabino ɗaya, min kasbin tayyibin, daga dukiyar halal, wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah baya karɓa sai dukiya ta halal. Wa inna Allah yataqabbaluha bi yamini, Allah zai karɓi wannan sadaka da ka bayar na dabino ƙwaya ɗaya da damansa, dama wadda ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yurabbiha li sahibihi, wannan dabino ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya karɓa daga gare ka matsayin sadaka, Allah yana ƙara, yana ƙarawa, yana rubanyawa, kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar mutumin da ke yana da ɗan doki ƙarami, yana renansa, yana renansa, yana girma da hankali. Hakan nan Allah madaukakin sarki yana ƙara ma dabino ɗayan nan, yana rubanyawa, yana ƙarawa, hatta ya takuna mithlal jabali, har ta yi girma, ta yi girma. Dabino ɗayan girmansa bai wuce a nan kan yatsa, amma Allah yana ƙarawa, yana rubanyawa har ya zama to kamar dutse. To kaga akwai maganar annama'u wa ziyada a cikin ma'anar a zakka. A shar'ance gurin malamai fuqaha dama al'adarsu irin wannan lafuza na shari'a suna ba da ma'anar luga a lugance, larabawa mai suke nufi da wannan, sannan su yi bayani a shar'ance. Suka ce malun makhsus yu'khadhu min malin makhsus idza balagha qadran makhsusan fi waqtin makhsus yusrafu fi jihatin makhsusa. Abubuwa guda biyar. A dukiya ta musamman da za a ɗauka daga dukiya ta musamman, ma'ana dukiya ta musamman akwai kaso 1 bisa 40 ga dukiya ta musamman za a ɗauka daga dukiya ta musamman, domin ba daga kowace dukiya ake fidda zakka ba. Akwai abubuwan da ne ba a fidda zakansu. Sannan abu na uku, idza balaga qadran makhsusa, hatta dukiyar da ake fidda zakka daga cikinta sai idan ta kai wani Munzali, wani miƙidari. Kana da 500,000, ba dukiya ba ce, amma akwai zakka ciki dan lam yablugh qadran makhsusa. Abu na uku kenan, fi waqtin makhsusin. Abu na huɗu, A wani lokaci na musamman, sai idan dukiyar ta yi mai ta yi shekara, sannan kuma idan an ɗauka yusrafu, wannan dukiyar za a sarrafa ta, za a ba da ita fi jihatin mahsusa, a wasu bangarori na musamman. Inna masadaqatu lil fuqara. To zakata hada abubuwa guda biyar: dukiya ta musamman da za a ɗauka daga wata dukiya ta musamman idan ta kai wani miƙidari na musamman, idan ta kai wani lokaci na musamman, kuma za a bayar ga wasu mutane ko jihohi na musamman. Kuma ana kiran zakka sadaka, inna masadaqat. A hadisi Mu'ad wanda manzo Allah ya aike shi zuwa ƙasar Yaman, manzo Allah yake faɗa masa, in ka je ka faɗa musu su imani da Allah, idan sun yi haka ka ce su yi sallah, idan sun yi haka sannan ka faɗa musu an Allah aftarada alaihim sadaqa tukhadhu min aghniyaihim faturaddu fi fuqara'ihim. To ya matsayin zakka, hukuncinsa a matsayin zakka a musulunci abu ne sananne, ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci. Buniyar islam ala khamsin. A gurare da dama Allah ta'ala yana cewa aqimus sala wa atu zakka. Kuma martabar zakka bayan kalmar shahada, bayan sallah, ita ce tana martaba ta uku. To shi yasa Allah madaukakin sarki a gurare da dama a cikin Alkur'ani yana hada tsakanin sallah da zakka: wa aqimus sala wa atu zakka, wa aqimus sala wa atu zakka. Zakka ita ce martaba ta uku. Kuma akwai hikima a ciki. A sallah mu'amala ce tsakaninka da Allah, kyautata alaka tsakaninka da Allah, ka bauta wa Allah da ya halice ka. Kuma zakka kuma kyautatawa ce, akwai bauta a ciki ta fuskar bin umarnin Allah, amma ba amfanin ya takaita ba ne akan ka kai kadai, amfanin yana isa ga wasu. Akwai mu'amala da halitta, mu'amala da mutane. Wannan shi dama addinin musulunci, ka kyautata alaka tsakaninka da Allah, sannan kuma ka kyautata alaka tsakaninka da sauran halitta. Idan an yi haka sai a samu zama lafiya. Idan aka rasa guda biyu da ɗaya daga cikinsu, aka rasa gaba ɗaya ko ɗaya daga cikinsu, ba zama lafiya. Ka kyautata alaka tsakaninka da Allah, amma kai da mutane akwai matsala, ba kyautatawa, ba zama lafiya. Ka kyautata alaka tsakaninka da mutane, amma kai da Allah akwai matsala, ba zama lafiya. Shi ya sa ma mafi yawan malamai a babin fikihu suka kawo tahara, sallah, sai su kawo zakka kafin babin azumi. Amma a Malikiya su suna gabatar da babin azumi akan babin zakka. Ko malamai duk al'ummar musulmi sun yi ittifaki cewa zakka rukuni ne na addinin musulunci. Dole kowane musulmi ya yadda da wannan fitar da zakka. Idan dukiya ta cika sharrada na zakka, wajibi ne, dole ne a fitar zakka. Dole ne kowa ya yarda da wani, ya yi imani da wani cewa zakka rukuni ne, wajibi. Wanda ya ce shi bai yarda zakka wajibi ne ba, an kara wujubaha, malamai suka ce ya kafarta. Da an kara amran ma'luman min addini bi darura, abu ne wanda yake sananne, dan ya ƙaryata Allah da manzo. Manzo Allah ya ce inna Allah fa'alimhum anna Allah iftarada alaihim. Wanda ya zo ya ce shi bai yadda zaka wajibi ne ba, ya ƙaryata Allah da manzo, saboda haka ya kafirta. Sai dai malamai suka yi zama to jahili ne kuma yana da uzurin jahilci, kamar mutum sabbin musulunta ne, yayyo musulunta kwana biyu ya musulunta, aka ce da shi ka da zakka wajibi ne, ce shi bai yadda ba. Kaga nan yana da uzuri, sabon musulunta. Ko kuma mutumin da yake ya girma a ƙauyuka na nesa, Ana samun wani sa'ali mutane su girma a kauyuka, mutum ya kai shekara 70 ce bai taba shiga birni ba. Ana samun wannan, ya kai shekara 60 bai taba shiga birni ba, ƙauye ne sai da ƙyar ake zuwa wurin, ba hanya. Da yawa daga cikin hukunci hukunci addinin musulunci ba sani ba, kuma musulmi. To a irin wannan ya shiga birni, ya zo aka ce masa zakka wajibi ne, shi bai yadda ba, kaga yana da uzuri. To irin wannan ba zai kafurta ba saboda uzurin jahilci, sai dai a zaunar da shi, a karantar da shi, a faɗa masa hukuncin. Amma wanda ke girma a cikin birni, kamar wanda yana cikin garin Maiduguri misali yanzu, shi ya zo ya ce bai yadda zakka wajibi ne ba, yana da uzuri? Eh, baya da uzuri, baya da uzuri. Saboda haka duk wanda ya inkarin wajabcin zakka ya kafirta, sai dai ya tuba ya dawo cikin musulunci. Wanda ya yarda cewa zakka wajibi amma shi ba zai fitar ba, shi zai kafirta ko ba zai kafirta ba? Wannan ba zai kafirta ba, ba zai kafirta ba, sai dai ya zama fasiki. Kuma shugaba ba zai ƙyale shi ba, za a zo a tilasta shi a karɓi zakka da gurinsa. Wani ana magana in akwai mai kenan daular musulunci, amma kamar a yau freedom of religion, in ce ya bar addinin musulunci ma mai za a yi da shi? Ba abin da za a yi da shi. To ana magana ne in akwai daular musulunci, ya ce ya san zaka wajibi ne amma ba zai fitar ba, to shugaba zai tilasta masa a ya fitar. To duk wanda yana nuna irin yadda musulunci ya damu da hakkin talakawa. Allah ya farlanta zakka daga cikin dukiyar masu hali su fitar. Wanda ya ce ba zai fitar ba, ba za a bashi, dole ya ba da hakkin talakawa. Kuma wa'idi ya zo wato akan wanda ba zai fitar zakka ba. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Waɗanda suke taskace wato zinariya da azurfa, suke tarawa suna ajiyewa suna tarawa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyar da ita wajen hanyar Allah, ba sa ba da wannan zakka, fa bashirhum bi azabin alim, ke musu albishirin wata azaba mai tsanani na jiransu ranar da za a narkar da zinariya da azurfa, a narkar da su, sai fatukuwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum, za a kona fuskokinsu da gefensu da bayansu da azurfa da zinariya. Sai kuma a ce da su, hadha ma kanaztum li anfusikum, wannan shi abin da kuka tara, kuka ɓoye, kuka taskace, ko in kuka fitar da zakka, to ga sakamakon abin da kuka yi. Wa dhuqu ma kuntum taknizun. Ga wannan wa'idi ne mai girma, wa'idi ne mai girma Allah subhanahu wata'ala ya yi. Kwatankwacin wannan ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a hadisin Abu Hurairah ta cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ba wani wanda yake ya mallaki zinariya ko gold ko azurfa yake ba da zakka, gobe kiyama Allah zai narkar da wato zinariya da gold, za a kona masa fuskarsa da gefensa da bayansa. Duk sanda kuma aka kona masa baya ko fuskarsa ko gefensa, kullama baradat u'idat lahu, sai a sake narkar da zinariya da gold a kona shi, a kona shi jikin nashi yayi sanyi, sai a sake masa. Za a ce masa wannan kuma za a ce fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, a wurin da tsawonsa ya kai shekara 50,000, wuni da shekara 50,000. Haka za a ce masa hatta yuqda bainal ibad, har za a zo a yi hisabi tsakanin wata mutane. Daga nan fayara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila an-nar.
Kaga wannan azabar ana magana da wa? Da musulmi ne. Musulmi ne wanda ya tara dukiya, ba zai fidda, bai fidda zakka ba, gobe kiyama wannan dukiyar ko a naira, naira a yau, ba sai azurfa da gold ko naira, tunda a yau wajen tamani naira irin su dala su riyal su ne a madadin zinariya da azurfa wajen mu'amala. Sai Allah subhanahu wataala wato ya narkar da su, Allah subhanahu wataala ya kona shi da wannan jikinsa, zafin idan ya huce, jikinsa idan ya yi sanyi sai a sake kona shi. Haka za a ta yi masa har zuwa lokacin da za Allah subhanahu wataala zai hisabi tsakanin bayi. Idan Allah ya yafe masa ko kuma an yi masa azaba gwargwadon laifin da yi, sai ya wuce gidan aljanna. Ko kuma idan aka ga har yanzu laifin da saura, Allah kuma bai yafe masa ba, sai a ƙarasa shi wuta. Allah ya kiyaye. To shine sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wannan dangane da wanda yake yana da azurfa da zinariya yake fidda zakka. Sai suka ce fal ibil, wanda yake da raƙuma, ya tsara raƙuma bai fidda zakka ba. Sai manzon Allah ya ce babu wani wanda ya mallaki raƙuma baya fidda zakka, sai ranar tashin alkiyama za a zo da shi, za a kwantar da shi. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo dukkanin dabbobin nashi suna bi ta kansa, suna tattake shi. Raƙuma suna tattake shi tun daga farko za su bi ta kansa, ko 1,000 ne, ko 3,000, ko 500, ko 100. Na farko zai fara bi hakan nan, suna layi, suna bin layi, suna bin ta kansa, suna tattake shi. Idan sun wuce gaba ɗaya sai sake zagayawa, su dawo sake bi ta kansa. Idan sun ƙare gaba ɗaya sake dawowa. Haka manzo Allah ya ce, kullama marra alaihi ulaha rudda alaihi ukhraha. Duk sanda suka bi ta kansa suka ƙare sai sake dawowa. Shi ma fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Haka za a ce masa har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai hukunta tsakanin bayi, fa yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila an-nar. Sahabai suka ce, ya Rasulullah, fal baqar wal ghanam, to ya matsayin wanda yake tara shanu da awaki baya fidda zakka, shi kuma fa? Sai manzo Allah ce duk wanda ya tara shanu da awaki baya fidda zakka, gobe kiyama za a zo da shi, za a kwantar da shi, awaki da shanun nan suna bi ta kansa, idan suka kare sake dawo. Ƙarin da manzo Allah ya a nan shine kuma suna dukansa da kahonsu, suna tattake shi, shanu da awaki suna tattake shi kuma suna dukansa, suna sukansa da ramumansu da kahonsu. Haka za a yi ta masa Allah ta'ala har ya hukunta tsakanin wato bayi. A hadisin Abu Hurairah har wala yau cikin Bukhari, manzon Allah yake cewa duk wanda Allah ba shi, man atahu Allahu malan. Kun ga hadisi na farko ya ba da misali da zinariya da azurfa da raƙuma da shanu da awaki. A hadisi na biyu manzon Allah ke cewa man atahu Allahu malan, duk wani nau'i na dukiya da ya wajaba a fitar da zakka, falam yu'addi zakatahu, yake ba da zakka, to dukiyarsa a mai da ita katan maciji, katan maciji ya zo ya lulluɓe shi, macijin ya zo ya nannaɗe shi, ya sa bakinsa ya kama shi, ya cije shi, ya ce ni ne dukiyarka da ka ƙi ka fitar da zakka. To yana daga cikin rahmar Allah subhanahu wataala, rahmar addinin musulunci, rahmar manzan Allah. Tun a nan duniya an fada mutane irin azabar da Najeriyansu, an fada ma kaji in ba kai kaza ba ga abin da zai same ka. To kaga a nan duniya kana da dama, ga lokaci, ga dama, ga tunani, ka auna ka gani, ka bi umarnin Allah don ka samu tsira gobe kiyama, ko kuma ka fifita duniya, ka san abin da yake jiranka. To Allah kiyaye. To shi yasa saboda muhimmancin zakka, ba da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu Sabbin musulunta da sauransu suka ce inda manzan Allah ya rasu ba su ba da zakka ba, dan Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Magana ake da manzan Allah ya rasu, to ba su ba da zakka ba. Sai na Abubakar ce ba zai ƙyale su ba, ya shi zai je ya yaƙe su. Suka yi jayayya da Sayyidina Umar, ta yaya za ka yaƙi mutumin da yana cewa la ilaha illallah? Abu ya fahimtar da shi, ya ce la ilaha illallah, amma bai ba da haƙƙin dukiyar ba, bai ba da haƙƙin la ilaha illallah ba. Har ya rantsuwa, wallahi la ufarriqan la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakka. Na rantse da Allah, duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, ya ce zai yi sallah amma ba zai ba da zakka ba, na rantse da Allah sai na yaƙe shi. Da sai na Umar ya zo ya gamsu, sauran sahabbai suka wafaka wa sai na Abubakar. To kaga wannan ya nuna muhimmanci abin da har idan mutum bai yi ba za a ji a yaƙe shi. Kaga ba ƙaramin abu ba ne. Duk wanda yana nuna damuwar addinin musulunci da hakkin talakawa, hakkin talakan nan a bashi wanda Allah ta'ala ya farlanta masa. To duk da haka za ka tarar da mutane masu hali da yawa wanda Allah haure hore musu dukiya ba da zakar, ko ana fitarwa ba a fitar yadda ya kamata, ko a fitar ba za a raba, ba za a ba da dukiyar yadda ya kamata. In ma ba a fitarwa ko ta fita, ko ba a fitar daidai wa daidai, ko a fitar mutum ya lissafa dukiyarsa ya fitar zakar amma ba zai raba ta hanyar da ta dace. Duk kowanne matsala ne, kowanne matsala ne, saba wa umarnin Allah ne. Ta yi saboda jahilci, saboda jahilci mutum shi ba zai ba da zakka ba, jahiltar addinin musulunci, jahiltar girman ni'imar da Allah ya masa, ko kuma tsananin son dukiya. Ya san wajibi ne amma Allah ya jarrabe shi ya zama shahih, tsananin son dukiya, tsananin kuɗayi akan abin duniya. Ya san bai kyauta ba, ya san ba daidai ba ne, amma ba zai iya ba. Ko kuma saboda raunin imani. Raunin imani zai sa mutum har ma ya ji cewa irin wa'azi da ake yi, in baka yi kaza ba akwai azaba irin kaza, sai mutum ya ji cewa ma anya wannan gaskiya ne. Akwai masu wannan kokonto a zukatansu. Wani mai ce ka ji ka gani ne, akwai masu faɗin wannan ko. To wannan ta zai fita zakka? Raunin imani da kuma gafala, mutum ya manta ma zai mutu, musamman yana cikin dukiya yalwa, Allah ba shi dukiya kuma Allah ba shi lafiya. Ka wannan ga dukiya ga lafiya jarrabawa ce babba. In baka da dukiyar, in ka ci wuya ka ci talauci, sai ka tuna ne ka ji lahira, Allah ya sa mu mutu mu samu gidan aljanna tunda ba mu samu duniya ba, ko ba ka ba? Sai kai wannan tunanin. Ko kuma akwai dukiyar amma ba lafiya, dukiyar baka jin daɗinta, daga nan sai ka tuna ne lahira. To amma ga dukiya ga lafiya, sai mutum ya mamanta da cewa Allah ne ya halicce shi. Ya shekara 10 ko ciwon kai bai yi ba, ya ci abin da ya ga dama, ya kwanta wurin da ya ga dama, ya je ƙasar da yake so, ya auri matar da yake so, business na tafiya, kasuwanci na tafiya. Ka zo ka ce da shi Allah ce manzan Allah, sai ce kalle ka don baka da dukiyar ne. Ƙwarai kuwa. Da yawa yau malami kana wa'azi akan harkar zakka, a ba da zakka, wani ya kalle ka yana kwance a falonsa, ya ci ya koshi, yana shan AC, ya ce malaman na talauci ne ke damun su, shi yasa suke damun mutane a ba da zakka. Ana so ne a ba su, don Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi lafiya, ya mamanta da Allah. To gafala mutum ya manta da lahira zai sa ba zai fada zakka ba. Sannan kuma kufranun ni'ma, ya kafin cewa ni'imar Allah. Inda mutum zai tunani ya kalli damansa, da yawa suna na abin da za su ci su sha babu. Inda zai kalli hagunsa, talakawa barkatai. Kamata yi tunani Su ba mutane ne, su ma bayin Allah ne. Allah ya basu cikin wannan talauci, kai ya wadata ka, ya baka wadata. Don me Allah ya maka wannan? Kamata ka tuna jarrabawa ce, sai ka gode wa Allah, ka fidda zakka. To amma sai mutum ya butulce, ya kafi shawar neman Allah, ba zai fidda zakka ba, ya manta da falalar Allah a kansa. To babban abu shine mutum ya inganta imaninsa, ya ji tsoron Allah, ya tuna cewa zai gamu da Allah, kuma Allah ne Allah ya ba shi wannan dukiya ba dan ya fi sauran ba, jarrabawa ce Allah ya jarrabe shi. To yaushe aka shar'anta zakka? Wasu malamai suka ce an shar'anta a Madina a shekara ta biyu bayan hijira. Wasu malamai suka ce a'a, an shar'anta asalin zakka a Makka, an wajabta a Makka, amma sharuɗa sai ya kai adadi kaza za ka fitar, sai dukiyar ta yi shekara, kuma ga abin da za ka fitar. Duk wanda ba a shar'anta ba sai a Madina, domin akwai ayoyi da suka yi magana akan zakka, ayoyi ne kuma Makkiya, a Makka suka sauka. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Abu da kuma ba da na zakka kuna neman yardan Allah, kuma a Makka aka saukar da wannan aya. An gane? Wa atu haqqahu yawma hasadi, sura aya ce maki. Ku ba da haƙƙin dukiyar amfanin gona ranar da kuka girbe. Duk wannan ayar a Makka ta sauka. To shine suka ce asalin wajabcin zakka an wajabta ta a Makka, amma bayani daki daki a Madina aka shar'anta. Ko wannan zancen yana da ƙarfi. Malamai suka ce akwai hikima a nan, wato in ana so a shar'anta hukunci wanda yana da girma, akwai buƙatar a bi matakai-matakai, saboda a shirya mutane su karɓi wannan hukunci. Ka kamar giya, ba lokaci guda Allah ya haramta giya ba, sai da aka bi mai matakai. Da lokaci guda aka ce farar ɗaya su bari zai musu wahala, sai da aka shirya su, aka da hankali da hankali, ana jin su da hankali, ana jin su da hankali, har suka gamsu. Fa hal antum muntahun? Suka ce intahaina ya rabb. To haka nan zakka, dukiya fitina ce. Farar da aka ce ku fidda zakka, ga yadda za ku fitar. To amma Allah ya faranta musu akwai ba da zakka, ana ta karanta musu, ana ta karanta musu, wajibi ne akan suna jin wannan. Sai da aka zo Madina sai aka ce da su ga yadda za ku yi. Kaga an shirya zukatansu dangane da karɓar wato hukuncin zakka, domin dukiya fitina ce. Mutum ya fitar da dukiya ya bayar ba tare da yana ganin wani amfani na duniya zai zo masa ba, sai an ba shi tarbiyya. To shi ne tarbiyyar da Allah ta'ala ya yi wa sahabban manzon Allah, aka ballanta asalin wajibcin zakka a Makka, sannan da aka zo Madina aka ba da sharrada da bayani na daki-daki, kamar da wasu malamai a suka ambaci wannan. Hikimar da ke cikin zakka, duk wani hukunci da Allah ta'ala ya shar'anta akwai hikima, akwai fa'ida. Wani sa'in Allah yake nassanta akan fa'ida da hikima, wani sa'in baya nassanta. Sawai Allah ya nassanta ya ambaci hikima, fa'ida ta wannan ibada, ko Allah bai ambata ba, mu dai mun san cewa dole mu'mini ya yarda cewa Allah baya aikin banza samsam. Don wata hikima, amma ta yi hikimar ta bayyana a gare ka, ta yi ba ta bayyana a gare ka ba. Kamar azumin Allah ya ce la'allakum tattaqun ba, inna salata tanha zakat, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiru. To akwai amfani gashi mai ba da zakka, kai da zaka fitar da zakka ka bayar, bakin ladar za ka samu, kana sauke wajibin Allah, akwai amfani gare ka. Don wannan yana nuna yana zai kara maka imani, domin ka so wa wasu alkhairi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Kana da dukiya miliyan 5, miliyan 30, 40, shekara na yi ka lissafa ka bi miskinai ka bayar. Ka wannan alamar cewa ka so wa mutane alkhairi, akwai imani tare da kai. Sannan tsarkaka, zakka tsarkaka ne, kamar da Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, zaka tsarkake su da wannan zakka. Allah baka dukiya hore maka, ka daure, ka danne zuciyarka, ka lissafa, ka ɗauka ka bayar. Wannan zai kawar da wato rowa daga cikin zuciyarka da kiyashi. Ba za ka ji kiyashin abin da mutane za su samu ba. In kana bayarwa ka saba wa kanka wannan nan, to alherin da mutane za su samu ba zai dame ka ba. Da kuma tsananin rowa zai fita daga cikin zuciyarka, kuma za ka samu hutun zuci inda ka yi saboda Allah. Sharadin wannan ka yi saboda Allah, amma ka yi ne don zargin mutane, don kar a ce Alhaji wani baya fidda zakka, ba lada, kuma ba ka samu hutun zucin ba. In ka yi saboda Allah za ka samu hutun zuci. Sannan kuma wannan tarbiyya ce aka yi maka ka zama to mai kyauta. Wani daga ba da zakka ta wajibi sai ya kuma yana ba da sadaka ta nafila don ya saba wa kansa. Duk wani amfani ne ga mai ba da dukiya. Sannan ba da zakka dama ce mutum ya gode wa Allah. Ashukurul amali, godiya a aikace, godiya a aikace. Ka tuna cewa kamar yadda muka yi bayani, ga dubbai ba su da abin da za su ci su sha, amma kai ka gina gida, ka yi wa kanka tufafi da iyalanka da yaranka, kana cin nau'i daban-daban na abinci, gurin kwana, ɗakin kwana, ka sa ado iri-iri, kana da motocin hawa, baka da matsalar asibiti, baka da matsalar karatun yaranka. Duk wannan Allah ya maka. Amma wani abubuwan da muka lissafa nan ko ɗaya bai samu ya gama da shi ba. In asibitin ne matsala ce, abin da zai ci ne matsala, abincin yaransa matsala, rigar da zai sa matsala, karatun yaransa matsala, inda zai kwana gidan haya daki ɗaya an kawo masa notice kuɗin haya ₦2,000 a watan ya gagara, kuma makocinka ne, makocinka ne. Kai duk wannan Allah ya maka, ka fi ƙarfin wannan. To shekara ta zagaya cikin 40 aka ce ka ɗauka shi ɗaya ka ba shi wannan da ya rasa abin da zai ci, ya rasa tufa, ya rasa gurin kwana, ya rasa karatun yaransa, ka ɗauka shi ɗaya cikin 40. Wannan ma ba duka za ka ba shi ba, ka samu masa wani abu, ka ce ba za ka yi ba. Kaga akwai mutunci, akwai kayan cewa ni'imar Allah. To idan mutum ya ɗore zuciyarsa, ya ɗore ya danna zuciyarsa, ya ɗauki ba da dukiyar, kaga ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. A sannan amfani ga shi mai dukiyar, kamar da muka bayyana da su, ba da zakka sababi ne wato dukiya ta albarka. Imma Allah ya ƙara maka hissan ko ya ƙara maka ma'anan, kamar da maza Allah ke cewa ma naqasat sadaqatun min mal, ba da sadaka, ba da zakka ba ta rage dukiya, ba ta rage dukiya idan mutum ya saboda Allah. Idan ka zo society, amfanin ba da zakka ga society, abu na farko ya yakar talauci, poverty alleviation. Wannan shi ne farkon, ba wani tsari, ba wani addini da ya zo ya yaƙi talauci, ya kawo tsarin rage talauci kamar addinin musulunci. Sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. A wadata talakawa. Kun ga a nan Allah subhanahu wataala yayi balance. Dan wata hikima Allah ta'ala Ya bai wa wasu, bai ba wasu ba. Su wanda Allah ba su dukiya ba dan yana son su fiye da sauran ba, su wanda Allah bai ba su ba, ba dan baya son su ba, dan wata hikima. Wallahu faddala ba'dahum ala ba'd fi rizq. Wanda mulki ne na Allah, iko ne na Allah, dan wata hikima. Shi wanda aka bashi jarrabawa, shi wanda ba bashi ba jarrabawa. To ganin cewa ku da aka ba ku arziki ga dukiya, kuna mu'amala, kuna mashaka, su wadancan ba su da shi, sai Allah ya balance. Duk da cewa na ba ku dukiyar, amma kuma na farlanta muku ku ɗauki wani ɓangare ku baiwa wadancan don a samu balance. Don wa'atuhum min malillahi alladhi ataakum. Allah ne ba ku, kamar da Allah ba ku, Allah na ba ku umarni ku ɗauka ku baiwa wadancan. Ka samu balance, an rage wahala, an rage talauci. To wannan zai sa in aka samu wannan balance, sai a zai zama ba hasada, ba kiyayya. Allah hore ma dukiya da motoci da gidaje, makocinka ba da shi, ko talaka a unguwa ba da dukiya, shekara na yi zakanka ya kai miliyan 2, miliyan 3, kada ka naira 100,000 ka bashi, kila kai 100,000 nan kila kwana biyu ka kashe, amma shi naira 100,000 nan, abubuwan da zai da naira 100,000 nan za ka yi mamaki. Yawa kansa ɗinki, yawa matansa ɗinki da yaransa, ya sai abinci, ya biya gidan haya, har ya rage kamar naira 20,000 ya je jari. Jari ka kila 20,000 ne kila breakfast na gidanka ne, amma shi jarinsa ne, shi da matansa da yaransa za su rayu. Kaga me an samu sauƙi, ba maganar nan gaba ya kalle ka cikin katuwar mota ya ce wannan dan iska, ba zai faɗi wannan ba, mugun mutum, dukiyar haram. Ai ko ta halarci haka za su, tunda ba za su baka taimako, za a ce dukiyar haram. Dama ai dukiyar haram ba abin da zaka a ciki, saboda dukiyar haram ce Allah hana su fidda zakka don baka bayarwa. Aka ce Alhaji ya yi tafiya, sai ce Allah ya dawo Alhaji lafiya. Alhaji ba lafiya, sai kiyamun laili yana addu'a, Allah ka ba Alhaji lafiya. To amma ba ka bayarwa. Aka ce Alhaji rashin lafiya, to ya ce ai dama, ai dama mutumin da yake azalimi, ai dama Allah zai musu hukuma, yana Allah Allah maka mutu, yaran ka su wahala, kamar da shi ma yana cikin wahalar da yaran shi, ya ga yaran ka yana jin haushin su, dan me? Dan baka taimako. To sha sa in aka ba da zakka, amfanin da za a samu a cikin society, za a rage ƙiyayya da hasada, sannan kuma za a rage wato crimes, jara'im, laifuka, sace-sace. Inda duk masu hali, ko kowane mai hali zai fidda duki zakkarsa daidai wa daidai. Ko a nan Maiduguri ka ɗauka misali, duk masu kuɗin Maiduguri nan, inda ce duk wanda kudinsa ya kai nisabi zai fidda zakka tsakani da Allah, kuma ya bayar inda ya dace, na tabbatar maka za a rage da yawa daga cikin sace-sace, da yawa daga cikin sace-sace. To amma ko an fita ba a bayarwa, sai mutum ya fidda zakka ya je ya baiwa matar abokinsa ko mahaifiyar abokinsa, duk masu hali ne. Ko ya daki dukiyar ya je umra da shi, ci wai aikin alheri ne. To haka Allah ce ba haqqul lisa'ili wal mahrum, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Allah ya ware wanda za a bai. To sha sa abun ba zai tafi daidai ba. Amma ana fidda zakka, ana rabawa yaran unguwa, matasa ba aiki, ba su jari. Wani yana zaune a kan benci yana wuni saboda me? Babu kuɗin, ba jari, kuma babu kuɗin school fees da za a biya. Naira 20,000 a shekara shi ba zai iya ba, sana'a kuma babu. Amma kuɗin zakan nan, ka ɗauka misali yanzu zakanka ya kai miliyan 5, ka ware miliyan 1 nan misali, yaran unguwa talakawa a ce ka biya musu school fees su, ka rage wani abu.
Miliyan 1 yara nawa zai biya school fees? Da yawa. Da kowa, kowane mai kuɗi zai a unguwarsa zai haka. Ta amma ba za a yi ba. Sai da kuɗin a zauna ce gwamnati ba ta yi, gwamnati. Kai ma gwamnati ne ai. Kai ma gwamnati ne a inda kake. Abin da Allah ya sa baka yi, ya wajabta ma baka yi ba. Kai abin da Allah mahalicinka da ya halicce ka, da ya baka dukiyar, umarni da ya baka baka zartar ba, ta yaya za ka zargi gwamnati akan aikin da ba ta yi ba? Baka da wannan uzuri. To shi yasa da yau daga cikin malamai suna cewa inda zakar ƙasashen musulmi za a tsara ta da kyau, kowane mai kuɗi ya fitar biliyoyi ne, za a rage talauci da yawa. To amma suna da kiyashi masu halin, suna ganin dabarar su sun samu wannan dukiyar saboda dabararsu, don me za su ba wa talaka su ji daɗi? Shi kullum a mai kuɗi, abin da yawa daga cikin masu kuɗi suke so ya ga talaka na wahala, ya kawo kota Alhaji wallahi babu abinci, ba shi naira 2,000. Mutum ya ba da zakar miliyoyi amma ya ba wannan naira 2,000, wanda ya ba naira 3,000. Daga wurin da aka ba shi kafin ya je gidan kuɗin ya kashe. Daɗe ne masu ke ba da kuma naira 50,000, naira 100,000, kaɗan ne. Suna kyashin abin da suke bayar. Hakki ne na Allah, ba nasu ba ne. Da zarar mutum yana da dukiya ya kai misali, to zakkan nan ba ta saba ce. To ya sama idan mutum ra'ayin wasu malamai ya rasu bai fidda zakka ba, kuma bayan shekara ta zagaya, ba wannan kaso na zakka sai an fitar, ba za a raba da gado ba. Don bashi ne fa dai za a haƙu an yi kuɗa, ba taka ba ce. Wani doka yana baka zakka yana ganin kamar sadaka yake maka, kamar shi nashi ne taimako yake maka. Wannan haƙƙinka ne, dole ya baka. Don bai bayar ba, shi ma ba za a bashi ba, zai sha wuta gobe kiyama. Kaga ba maganar taimako ai. In ya baka ya taimaka wa kansa ne, ko kai ya taimaka maka ne? Kafin ya taimaka maka ya taimaka wa kansa ne. Don wannan ita ce hanyar tsira. Dan da wannan ne shi ma zai samu lafiya duniya da lahira. Saboda haka ya taimaka wa kansa ne, ya bi umarnin mahaliccinsa ne. Amma duk suna jin cewa kamar su ba wani abin da suka amfana, yana ganin kai ya taimakawa. Da wani rashin fahimtar umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Daga cikin amfanin ba da zakka ga society, a samu ƙauna da fahimta da haɗin kai da zama lafiya in ana ba da zakka daidai wa daida. Sanda kuma zakka, ba da zakka na kawar da bala'i da fari. Don idan ba ba da zakka za a shiga cikin damuwa da fari da bala'i, kamar yadda hadisin Ibn Majah yake cewa walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-sama' walau al-baha'im lam yumtaru. Inda mutane suka hana zakka, ba sa ba da zakka, to sai an hana su ruwan sama. Amma ba ba da zakka kuma ana ruwan sama, dan me? Allah sai manzon Allah sai ba dan dabbobi ba. Misalin kun hana zakka, Allah yana ba da ruwan sama, to saboda kuna cin albarkacin dabbobi ne, don su Allah ya ke saukar da ruwan kuma ku ci albarkacinsu. Saboda haka wajibi ne masu hali a yi tsoron Allah su da zakka. Sai malam yake cewa ko da kaɗan mutaba babun ma'ana hadha babun khabarun li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu hadha babun, ko hadha babun fi zakati. Wannan babi ne da ke magana akan zakatil ayn. Al'ayn shine ma'ana azurfa da me da zinariya. A larabci lokacin ayn yana zuwa da ma'anoni da yawa. Al'ayn ana nufin azurfa da zinariya. Al'ayn ana nufin mai ido da kake gani. Al'ayn ana nufin da mai idon ruwa da ke bubugowa daga ƙasa. Sannan al'ayn ana nufin da shi mai wato ɗan leƙen asiri, ɗan leƙen asiri, spy. Sannan kuma ana nufin waye?
Da lafazin al'ain, an-nafs tawkidi, ja'a ar-rajulu aynuhu, shi da kansa ne, lafazin ne tawkidi. Duk wannan ma'anoni ne na al'ain. Fi zakatil aini, dangane da zakar azurfa da zinariya, wal harthi, da amfanin gona, duk wannan akwai ayoyi da hadisi akan wannan. Wal mashiya, da dabbobi. Dabbobin da ake nufi a nan dabbobin gida, raƙuma da awaki da su a shanu da sauransu. Wa ma yakhruju min al-ma'adin, da kuma hukuncin zakar, yadda za a fitar da zakar abin da yake fita daga ƙasa, min al-ma'adi, daga ma'adinai, duwatsu masu tsada da sauransu, ko kuma cin yi tonon ƙasa ya samu zinariya ko gwal, to shi ma akwai tsarin zakansa. Wa zikirin jizya, da kuma ambatan jizya. Jizya shine abin da ahlu zimma, kafiran limana wanda suke rayuwa ko suke zaune a ƙasar daular musulunci, za a zama lafiya da su, su zauna ƙarƙashin daular musulunci, suna addininsu, a shekara suna ba da jizya kamar haraji. Wannan matsala galibin malamai suna kawowa a babin jihadi, domin wannan international relationship ne, al'alaƙatun dauriya tsakanin musulmi da wanda ke ba musulmi ba. Amma malam ya kawo a cikin babin zakka, wannan matsala ba ta da alaka da zakka, shi ya sa mafi yawan malamai suna kawowa a babin jihadi. Wa ma yu'khadhu, da dukiyar da ake karɓa, min tujjari ahli dhimma, daga 'yan kasuwan ahli dhimma, daga wani gari ita daga wani garin musulmi ita shi wani garin musulmi, ahli dhimma ma'ana kafiran alkawari. Idan sun je da kayan kasuwanci sun shiga gari, ko akwai wani abu da ake karɓa na haraji a gurinsu. Wal harbiyyin, kafiran da ana yaƙi da su, daular musulunci da daular su akwai yaƙi, amma sai ya ɗauko kayan kasuwanci ya zo ƙasar musulmi, aka ba shi amana, kamar a yau kamar visa kenan, an yadda ya shiga ƙasar. Idan ya shiga ya yi kasuwanci, akwai haraji da za a karɓa a gurinsu. An gane? To malai ce duk wannan babin ko ce kuncin wannan al'amura duk za su shiga a ciki. Lokaci ya yi ko? To za mu tsaya a nan. Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi daga wurin malam wa zakatul aini wal harthi wal mashiya farida. Abinda muka faɗa zama da Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abinda muka faɗa da kuskure Allah ya fi mana gaba ɗayan mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.